نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Alhamis, wanda yake 17 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci na mai albarka don ci gaba da karatun littafinmu na Umdatul Ahkam min kalami khairil anam alaihi salatu wassalam. Littafin da babban malami Abu Muhammad Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya ci kansa da rahma. A wannan shine karatunmu na 48 a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma muna nan a cikin kitabu zakka. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: الحديث 76 بعد المئة. عن عبد الله بن زيد بن عاصم قال: لما أفاء الله على رسوله يوم حنين قسم في الناس وفي المؤلفة قلوبهم ولم يؤت الأنصار شيئا، فكأنهم وجدوا في أنفسهم إذ لم يصبهم ما أصاب الناس، فخطبهم وقال: يا معشر الأنصار، ألم أجدكم ضلالا فهداكم الله بي، وكنتم متفرقين فألفكم الله بي، وعالة فأغناكم الله بي. كلما قال شيئا قالوا: الله ورسوله أمن. قال: ما يمنعكم أن تجيبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالوا: الله ورسوله أمن. قال: لو شئتم لقلتم جئنا كذا وكذا، ألا ترضون أن يذهب الناس بالشاة والبعير وتذهبون برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رحالكم؟ لولا الحجرة لكنتم امرأ من الأنصار، ولو سلك الناس واديا أو شعبا لسلكت وادي الأنصار وشعبها. الأنصار شعار والناس دثار، إنكم ستلقون بعدي أثرة، فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. أخرجه البخاري في كتاب المغازي، باب غزوة الطائف في شوال سنة 80، وكتاب التمني، باب ما يجوز من اللو، ومسلم في صحيحه، كتاب الزكاة، باب إعطاء المؤلفة قلوبهم على الإسلام. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi daga Abdullahi ibn Zaid ibn Asim. Yace: lamma afa Allahu ala rasulihi yawm Hunainin, yayin da Allah madaukin sarki, malamai suka ce akwai bambanci tsakanin alganimatu da alfai'u. Ganimatu sai an kafsa ake samu ta, alfai'u kuma kila ma ba a buga yaƙi ba kuma sai a samu wannan dukiyar daga wajen kafirai. Asalin fa'a daga alfai'u ne, wanda a larabci na nufin ar-raddu war ruju', ma'ana dawowa. Shi yasa zaga ana kiran rana bayan ta yi zawali ake kiranta fai'u. Me dalili? Saboda rana ta tashi daga ɓangaren gabas ta dawo ɓangaren yamma. Sannan an kira ta da fai'u ita wannan dukiya saboda a wato kamar asali ita dukiyar dama ta mumine ce, sai ta je gurin wa? Sai ta je gurin kafirai. Da lokacin da Allah ya ba manzo Allah wannan dukiya a yaƙin Hunain, manzo Allah da ya zo rabo sai raba, qasaba fin nasi wa fil mu'allafati qulubuhum. Manzo Allah sai raba sauran mutane da kuma waɗanda ake rarrashin zuciyarsu zuwa ga musulunci, ko kuma a'a, sun shigo musulunci amma ba su kwari ba, ana so a sa wato samu tabbata a cikin addini, da su ma aka ba su. Wanda za ga cewa yana da cikin mutane guda takwas da ake raba zakka.
Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Wa lam yu'ti al ansara shay'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bawa mutanen Madina ba. Ya bawa muhajir, ya bawa al mu'allafatu qulubuhum, amma bai bawa ansar ba. Fa ka'annahum wajadu fi anfusihim, sai zama su wannan ansar din sa sun samu damuwa a ransu. Ya za a ba wani, a ba wani, amma mu ana mu. Ko nan da za a zo a yi rabo a ba wasu, a ware wasu ba a ba su ba, sai sun ji a ransu ko da ba su magana ba. Me dalilin da yasa su ba a ba su ba? Shin su ba cikakkun Ahlus sunna ba ne? Tambayar da za su fara yi kenan. In ni na raba kuma a ce wannan malamin ya fiye son kai, ya ware wasu ya ba su ya hana wasu. Da manzala ya ga idh lam yusibhum ma asaba annas, saboda abin da ya samu mutane ne wannan alkhairin rabo na manzala sallama su bai same su, su mutanen Madina. Fa katabahu manzala nan take musu huduba, ya ce ya ma'shar al-ansar, ya ku taron mutanen Madina, alam ajidkum dullalan fahadakumullahu bi, da na zo garin ku ban same ku batattu ba, amma ta hanya ta sai Allah ya shiryar da ku. Ma'ana zuwa na yasa kuka zama kintsatsu shiryayyu. Akwai wani alkhairi da za a baka sama da shirya? Babu. Wa kuntum mutafarriqin, kun kasance a rarrabe, wannan na faɗa da wannan, wannan na jin haushin wannan. Fa allafakumullahu bi, sai Allah ya hada ku ta hanyata. Muna gane kamar can da ya ce wadhkuru id kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. To nan wa'alatan, sannan na same ku talakawa, fa agnakumullahu bi, sai Allah ya mayar da ku mawadata ta hanyata. Kullama qala shay'an qalu, duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana sai su ce Allahu wa rasuluhu aman, mana Allah da manzansa su ne suka fi girman baiwa a gare mu. Allah da manzansa su ne suka fi girman baiwa a gare mu. Manzo Allah ya ce ma yamna'ukum an tujibu rasulullah, me ya hana ku karɓi, wato ku ansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ku wannan ku amsa abin da manzon Allah yi. Me yasa da ya raban sai ku karɓa? Inda hadisin cewa qassama fin nasi wa fil mu'allafati qulubuhum, ya rabo tsakanin mutane da al mu'allafati qulubuhum. Nan ma suka ce Allahu wa rasuluhu aman. Muna gane ha? Qala law shi'tum laqultum ji'na kaza wa kaza. Da kun so sai ku ce kun samu kaza, kun zo kaza, kun samu kaza. Sai ce ala tardawna an yadhhaba an-nasu bishati wal ba'ir, shin ba za ku gamsu ba mutane su tafi da tumakai, su tafi da awakai, su tafi da raƙuma duka, wa tadhhabuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila rihalikum, ko kuma ku tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin ku. Su an ba su dukiya, ko an ba ku annabi? Su suka fi riba? Su suka fi riba. Laula alhijratu, manzo Allah ce ba dan hijira ba da falalatta, ba dan hijira ba da falalatta, la kuntum ra'an min al-ansari, da ni na zama ma kawai dan cikin mutanen Madina, ba dan hijira ba. Yace walau salaka nasu wadiyan aw shi'ba, da ce mutane za su riki wata hanya, in an ce wadiyan wani kwari, aw shi'ban ko kuma wata hanya take tsakanin duwatsu, da mutane za su kowa ya ce bare ya bi nasa nan, wannan ya bi nasa nan. Yace la salaktu wadil ansari wa shi'abihim, da na bi hanyar, ma'ana da na bi kwari da hanyar mutanen Madina. In mutane suka ware suka bi tasu hanyar, suka bi nasu kwarin, to ni kuma inda ansar suka yi nan zan bi. Ma'ana dan yana musu yadda yake tare da su. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce al ansaru shi'arun. Me shi'ar? Shi'ar shine tufafin da ake sa kafin a dora ta sama. Me kenan? Ma'ana yana kwatanta su da yadda singile take jikin mutum, haka ansar suke a jikinsa. Sallallahu alaihi wasallam shine ce al ansaru shi'arun. Sai ce wan nasu ditharun, su kuma sauran mutane su ne riga sama. Rigar da ke bin jiki ita ce shi'ar, ta saman kuma ita ce mai dithar. Zala ce innakum satalqawna ba'di athara, lallai ku ɗin nan za ku gamu da san kai a bayana. Fasbiru hatta talqawni 'ala al-hawd, ku yi haƙuri har sai kun riske ni a bakin tafkin alkausara. Mun gane?
To wannan hadisin abin da ya nuna shine ana bawa al-mu'allafatu qulubuhum. Shi sa idan mun kalli abin da Ibn al-Mulaqqin ya faɗa a cikin al-Ilam, ya ce hadha al-hadith la madkhala lahu fi zakati illa an yuqasa ita'u al-mu'allafati minha ala i'ta'ihim min al-fai'i wal khums. Yace wannan hadisin ba zai shiga wannan babin ba, domin ba hadisi ne da yake magana akan zakka ba. Sai dai in za a yi kiyasi akan bawa al-mu'allafatu qulubuhum a babin zakka, a ce to za a iya ba su akan fai'u da kuma khumus na ganima za a iya ba su. Sai dai in haka ne dalilin da yasa ya kawo shi. Bassam mai littafin Taysirul Allam ya ce lam yadhhar li munasabatun wadihatun li irad al-muallif hadha al-hadith fi kitab az-zakah. Yace ni ban ga wani dalili bai bayyana a gare ni munasabar da sa malam mai Umdatul Ahkam ya kawo wannan hadisin a babin zakka, dan ba hadisi ne da yake a babin zakka ba. Wala alla dhalika, mai yiwa hakan ya zama mutaba'atun li Muslimin haythu akhrajahu fi zakati min sahihi. Mai yiwa Muslim ya fitar da hadisin a kitabu zakka, shi yasa shi ma ya fitar da shi a nan gurin, la'alla ya bi Muslim. Muna gane ha? Ko kuma dan yayi bayanin cewa mai yiwa ƙarshen rayuwar manzo Allah sallama yana bawa almu'allafatu qulubuhum zakka, to sai ayi kiyasi akan cewa ya kamata kamar da ake ba su a zakka a ringa ba su ba. Okay, manzo Allah yana ba almu'allafatu qulubuhum zakka, to kaga sai ayi kiyasi akan cewa to za a iya ba su ma a ganima da sauransu. Yana ganin wannan shine dalilin da yasa ya zanto cewa malam ya ambaci wannan hadisin a wannan babin. Muna gane ha? To abu na biyu, malamai suke cewa shin akwai almu'allafatu qulubuhum a yanzu? Wasu suka ce eh, babu wani almu'allafatu qulubuhum yanzu, amma zance mafi inganci shine akwai su. Saboda me? Saboda so ake a toshewa musulmai wata ƙofa da za ta iya lalata su, don kuma a taimaki musulunci da karfafarsa. Da haka duk mutumin da aka ga yana musulunci amma yakan ɗan yi abin nan bai gama tabbatuwa a ciki ba, babu laifi idan an bashi dan a ƙara tabbatar da shi. Ina ba ta mun gano. To wannan hadisin akwai abubuwa a cikinsa kamar haka. Na farko, wuqu'ul fai'i lil muslimina yawm Hunain. An samu wannan dukiya ta fai'u ga musulmai a ranar yaƙin Hunain. Abu na biyu da yake nuna cewa almu'minuna hum ashabul haqqi fi rizqillahi ta'ala. Mu'minai su ne ma'abota haƙƙi a cikin arzikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na uku, annal imama huwa alladhi yaqsimu bainan nasi fil khums. Mana wato shugaba shine zai ringa raba. Da Allah ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walir rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil kai la yakuna dulatan bainal agniya'i minkum wama atakumur rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. To shugaba ne zai raba. Kuma sannan annal imama yajuzu lahu an yajtahid, kuma liman zai iya ijtihadi. Kaga can gurin bayan an ce qassama fin nasi wa fil mu'allafati qulubuhum, kaga a nan ya ba sauran mutane, ya ba al mu'allafati qulubuhum, amma walam yutil ansara shay'a, bai ba mai mutanen Madina ba. Dan haka wannan ijtihadi ne daga wajen shugaba sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. An gane? Wannan hadisin ya nuna hikmatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi siyasati ra'iyya wa tadbiri shu'un al-umma. Wannan ya nuna yadda wato iya jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma iya kulawa da al'amarin al'umma. Haka ake son shugaba. Ma'ana dukiyar al'umma kai mata kyakkyawan jagoranci. An gane? Sannan ita kuma al'ummar ka ringa biyo mata hanyoyin da zai zanto cewa ta ci gaba. Da wannan al'umma take da shi kenan an gama. Inda wannan al'umma take, shugabanni kullun su ringa kula da dukiyar al'umma, ya za su yi da ita, wani hali al'umma take ciki, don a ba wa ɓangaren da suke da matsala muhimmanci. Amma ga ba za a yi ba. Yanzu shugabanni ma ba wai dukiyar ƙasa ba, ta wajen ku suke so su ringa kwata.
Dama haka zalunci yake. Shi zalunci kana dan matsawa ne gaba. Yanzu me yasa hadisin da ke cikin Musnad Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yayi zunubi sai mai ɗigo a cikin zuciyarsa. In ya tuba sai a wanke. Amma in yayi bai tuba sai ya ƙara yin zunubin, sai a ƙara mai baki. In ya ƙara ya ƙara baki, sai dukiyar ta zama baƙaƙƙirin, sai ga mutum ya zo bai san daidai ba, haka bai san ba daidai ba. Amma in ba mutum ƙwaya ya sha ba, in dai mutum yana cikin normal hankalinsa, dukiyar al'umma ka sace, sannan kuma ka ringa neman ta hannunsu. Kaga wannan akwai matsala a ciki. In kana so ka gane wannan abin daidai ne ko ba daidai ba, kwatanta aima. Kana da haƙƙi a dukiyar ƙasa, amma shugabanni sun sace. Sannan ta hannunka da kake tsururuta kana ci kana sha, ita ma duk za a bi ta a sa mata haraji. Yanzu yadda jaridu suka buga, zuwa 2026 duk mai idan ka sha lita 10 za a ɗauka ma 450, domin duk lita a Najeriya ta cire ma naira 45 duk lita ɗaya. Man fa da yake kafin su hau man nan gaba ɗayan su nawa yake? Ɗari da wani abu ne, aka mai da shi 1000. Sannan in haka bai isa ba, sai kuma an zo an ɗaukan ma duk lita ɗaukan ma naira 45, saboda tsabagen zalunci. Kuma da a ce wannan kuɗin wani abu za a yi da suna na ci gaba da kula da al'umma da sauƙi. A'a, sai an gama tattare su ne ya sace su. An ciyo bashi an sace, an ɗebe ne ƙasa an sace, a talauci ba zai yawa ba. Shi shugabannin Najeriya ba su da tunani na kawo wani abu na ci gaba a cikin al'umma. Duk abin da kaga sun yi, kuɗi za su samu. Insha Allah ga duk garin da ka je gada, gurin da ba a buƙatar gada ma gada. Yanzu Katsina ma fa aka yi gada, ina mutane suke a Katsina da za a yi gada a Katsina? Ba don wani abu ne ba, kawai dan a ɗebi percentage ne kawai mutum ya mayan nasa. Za ga cewa a aikace shugabanni kamar ba su yadda cewa za a mutu ba. An ba su yadda ba. Manzo Allah ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Ranar alkiyama duk wani haƙƙi sai an mai da shi zuwa ga mai shi. Yace hatta yuqada lishatil jalha min ash-shatil qarna. Hatta akuya mai ƙaho da ta soki mara ƙaho a wannan gurin sai an yi kisasi. Balle dan adam da dan adam. Balle dan adam dan adam. La'alla wannan yana faruwa ne saboda wasu malaman suna gaya musu in ma ba a yafe muku ba Allah zai yafe. Sai ka je lahira ka ga ba haka ba ne. Kaga mutum yana cizon yatsa. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ya waylata laitani lam attakhiz fulanan khalila. Laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da iz ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula. Da ringa da ma na sani hanyar manzon Allah nabi da ban ci kuɗin nan ba. Kuma malamin da mai fatawa ya ce masa idan mutane ba su yafe ba Allah zai yafe. To da kan zai ce laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani. Shi shedanin da yasa yi wannan shi zai ringa ta batar da ni ba daga hanyar Allah bayan ta zo. Fa kana shaytanu lil insani khazula. Fa kana shaytanu lil insani khazula. Allah ya tsare mu. Wannan hadisin yana mana iqamatul hujjati inda al-hajati ilaiha ala al-khasmi. Idan wani ya zo yana da matsala da kai, sai ka tsayan mai da hujja kamar yadda manzon Allah ya mutanen Ansar. Ai ba su daɗin abin da ya ba, ko ba haka ba? Sannan abu na gaba, an so imam istihbabul khutbati min al-imam inda al-hajati al-khassa aw al-amma. In an samu gamammiyar matsala ko keɓaɓɓiya, limami zai iya tashi ya khutba ba sai ranar juma'a ba. Muna gane ha? Sannan wannan hadisin ya tabbata mana a wato abin da wannan hadisin yana mana shine ithbatul ba'th wan nushur yawm al-qiyama. Ya tabbatar da za a tashi mutane a ranar alkiyama. Sannan hadisin ya tabbatar da kowa wato akwai tafki a ranar alkiyama. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana mai haƙuri akan abubuwan duniya. Kan me fito na fito da shugabanni, domin za mu same su suna dukiyar da muke da haƙƙi sai su ɗauke ta.
To mu haƙuri har sai mun gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a bakin tafkin Asawar Alkausara. Kuma wannan hadisin ya nuna adabul ansari ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bayanu haya'ihim. Wannan hadisin ya nuna yadda mutanen Madina suke mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna girmama shi, suna yin ladabi a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi ana son ka ringa yin ladabi a gabansa. Shi sai ka yi ladabi game da shi yana raye ko bayan yayi wafati. Shi sa hatta kalmomin da zaka faɗa masa sai ka zaɓi masu kyau, sai an samu choice of words. Kalmomi na girmamawa ake gaya masa. An gane? Sai an yi ladabi a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa zaka sahabbai in a duniya Allah yana ba su aljanna, saboda na daga cikin halayyar shine girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? Allah ta'ala shirin mu. Wannan shine babun ƙarshen kitabu zakka. Yanzu mu shiga sadaqatul fitr. Ko da ke duka babin ne, amma dai mun gama da zakka, za mu shiga sadaqatul fitr. Idan an ce sadaqatul fitr, ana kiranta da sadaqatul fitr ko zakatul fitr. Kowanne hadisi ya faɗa. An danganta ta zuwa ga fitr. Muna gane saboda wani abu ne yake sabbaba wani abu ko? Menene shi wannan buɗe bakin da za a yi shi yake sabbaba ai zakatul fitr. Muna gane manzo Allah ya farlanta ta a shekara ta biyu bayan hijira, a shekarar da aka farlanta azumi. Kuma Allah ya farlanta wannan zaka ta fitr, ita ce wacce ake yi in an gama azumin Ramadan, ake fitar da ita kafin ranar Idi. Zaka yi kwana 2 kafin ranar Idi, kamar ranar 28 zaka iya fitarwa, 28 ko 29, in yayi 30, ranar 30 zaka fitar. Muna gane ha? Sannan me hikimar ta? Hikima tana da yawa. Na ɗaya, sarkaka ce ga mai azumi. Lokacin da kake azumi, ko kayi lagau ko kayi batsa, to wannan zakkar za ta wanke ma wannan, a baka ladan azumin ka cikakke. Sannan hikima ta gaba shine talakawa miskine da masu ake ba su ma, tun da ranar sallah ranar ci ce da sha, in kun ba su wannan su ma za su ci za su sha. Sannan abu na gaba, wato yalwata wa talakawa ne daga wato masu kuɗi, masu wadata su mai su yalwata wa talakawa, wannan sai kawo ƙauna a tsakani. Abu na gaba, godiya ce ga Allah ta'ala akan damar da ya ba mu muka azumci watan Ramadan. Wannan iya daga cikin hikimomi. الحديث السابع والسبعون بعد المئة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر أو قال رمضان على الذكر والأنثى والحر والمملوك ساعا من تمر أو ساعا من شعير. قال: فعدل الناس به نصف ساع من بر على الصغير والكبير، وفي لفظ أن تعدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. أخرجه البخاري في كتاب الزكاة ومسلم في كتاب الزكاة، والرواية الأخرى أخرجها البخاري في كتاب الزكاة ومسلم في كتاب الزكاة أيضا. Sina akwai tunatarwa gurin da aka ce fa'adala nasu bihi nisfa sa'in min burrin ala sagiri wal kabiri. Kalma ala sagiri wal kabir ba ta cikin riwayar Bukhari da Muslim, tana cikin riwayar sauran littafai. Ina ba ta mun gane. Amma ba ta shi kuma ya sa sharaɗin zai kawo hadisan Bukhari da Muslim. To wannan ba ta cikin Bukhari, ba ta cikin Muslim. Ya mun gane? An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sadaqatal fitri aw qala Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta, ya wajabta zakkar wa sadakar wannan fiddakai, ko haka ake kiranta ko da Hausa, sadakar fiddakai, ma'ana wacce ake fitarwa idan aka zo za a sha ruwa bayan Ramadan. Shi yasa wani gurin ce mata sadaqatu Ramadan, saboda iya ta ranar 28 da tara, ranar 30, kai har ranar 1 ga wata, amma kafin a je sallar Idi. In an je sallar Idi kuma an dawo shikenan. Ala zakari wal untha, za a yi wannan sadaka ne akan namiji da mace, wal hurri wal mamluki, da ɗa da kuma bawa. Me za a bayar? Sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin, ko kwano, cikakken kwano na dabino ko kuma na alkama.
To kamar da ka san shinkafa kala kala ce, alkama ma kala kala ce. Yanzu akwai shinkafar da kwano ɗayanta kwano biyun wata ce. An gane? To da haka tunda an ce kwano ɗaya, fa'adalan nasu bihi nisfa sa'in, sai mutane suka koma suka sauka suke biyan daga kan ba da kwano ɗaya suka sauka suke bayar da rabin kwano na nau'in alkama da ake kiranta albur. Ala sagiri wal kabiri, akan ƙarami da babba. A wata lafazin manzo Allah ya ce an tu'adda qabla khurujin nasi ila sala, ana bayar da wannan zakka ne kafin a fita sallah. Kwana 2 kafin azumi ya kare zaka iya fitarwa har zuwa ranar sallah, amma kafin a tafi mai idi. An je idi an dawo ta wuce. Mun gane wannan? Wannan hadisin ya koya mana wujubu zakatul fitri ala dhakari wal untha wal hurri wal abdi sawa, wajibcin bayar da zakkar fidda kai akan mace, akan namiji da mace da ɗa da bawa. Kaga idan yanzu yaranka 10 ne, matanka biyu ne ga ka, to sai ka fitar da kwano 13 na abincin da ake ci a gari. Abin da zai fi a Najeriyanci shine ka bayar da shinkafa kwano 13. An gane? Za ka samu talakawa ka ba su, don su ma su samu abin da za su ci ranar sallah, ba sai sun je sun roƙi mutane ba. Kowa sai an fitar masa, har yaron da ke aiki a gidanka sai ka fitar masa. Mai yin wanke-wanke, mai yin tuƙi, mai yin kaza, za ka biya masa. Na biyu, annar rasul sallallahu alaihi wasallam huwa naqilul ahkami anillah wa huwa al-amiru bi amrillah. Wannan yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi shine yake kawo hukunce hukunce daga wajen Allah, shine mai yin umarni da umarnin Allah. Dan ce akai manzan Allah ya farlanta. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda zai ce ya zo ya ce ya farlanta? A duk bid'a mutum bai isa ba. Abu na uku, jawazu itlaqi kalimati sadaqatil fitri wa zakatil fitr. Ya halatta ka ce sadaqatul fitri ko zakatul fitri. Abu na huɗu, bayanul limiqdari hadal wajib wa naw'i. Abu na huɗu na mana gwargwadon yadda zaka bayar da wannan wajibin, gwargwadon yadda ake bayarwa da kuma nau'insa. Wa huwa sa'un min tamrin aw sha'irin, shine ko dai kwano ɗaya na dabino ko kuma na alkama. Na biyar, bayanu waqtu ikraj hadhihi sadaqa. Hadisin ya koya mana lokacin da ake fitar da wannan sadaka. Wa hiya an tu'adda qabla khurujin nas ila sala, shine mutane su fitar kafin su tafi sallar idi. Abu na shida, anna man kharaja amman dhakarahum alhadith. Manzala sannan wannan hadisin yana mana cewa ya halatta a kirata da zakatu Ramadan. Sannan duk wanda hadisin nan ya ambata, to ba yadda za a yi ka cire shi daga wajibci. Muna gane, sai dai wanda baya ciki. Misali, an ce babba a mace ko namiji, an ce ɗa ko bawa, an ce ƙarami ko babba, to ya zai fita daga ciki? To kaga ba wanda zaka fitar daga cikin su. An gane? Da haka wajibi ne duka wannan sai an fitar musu. Ita wannan zakatul fitri sai an fitar da ita. الحديث 78 بعد المئة، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نعطيها في زمن النبي صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام أو صاعا من شعير أو صاعا من أقط أو صاعا من زبيب. فلما جاء معاوية وجاءت السماء قال: أرى مدا من هذه يعدل مدين. قال أبو سعيد: أما أنا فلا أزال أخرجه كما كنت أخرجه على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الزكاة، وكذلك أخرجه مسلم في كتاب الزكاة. ابن الملقن a cikin al'ilam yake cewa wannan hadisin hukuncinsa shine hadisi Musnad, yana nufin hadisi marfu'i. In ka kula nan maganar gaba ɗayanta maganar waye? Abu Sa'id al-Khudri. Cayi kunna nu'tiha fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'an min ta'am, mun kasance muna bayar da wannan sadakar kwano ɗaya na abinci, aw sa'an min sha'irin, ko kwano ɗaya na alkama, aw sa'an min aqit, Ko kuma wato kwano ɗaya na cikui, aw sa'an min zabibin, ko kuma sa'i ɗaya na zabib. Me zabibi? Shine busasshen dabino, a inabi kai, sorry, busasshen inabi. Inabi busasshe shine mai, shine zabib. An gane? To Ibn al-Mulaqqin sai yake cewa wannan hadisin duk da magana ce ta Abu Sa'id al-Khudri, ya ce amma wannan hadisi ne musnadi marfu'i. An gane? Domin irin wannan maganar ba yadda za a iya faɗe ta ba tare da ya ji ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko an yi a gaban sa ya abin nan ba. To mun kalla Abu Sa'id al-Khudri yake cewa mun kasance muna bayar da wannan zakata ta sadaqatul fitri a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mukan ba da kwano ɗaya na abinci. Da haka malamai suka ce duk abin da yake a matsayin abinci za a iya a matsayin abinci, to za a fitar da shi. Yadda wasu na cewa galibin abin da aka fi ci in dai abinci ne, to ana fitar da shi kwano ɗaya na abinci ko na sha'ir ko na akit ko kuma na zabib. Falamma ja'a Muawiyatu, lokacin da aka zo lokacin Muawiya, waja'at as-samra. As-samra wata irin alkama ce da take zuwa daga Sham, tana da daraja, tana da kima. Sai Muawiya yake cewa ara muddan min hadhihi ya'dilu muddaini, kwano ɗaya na irin wannan alkamar yana yin kwano biyu, darajarsa ta kai kwano biyu na sauran alkama. In wannan alkama ana sayar da ita 5,000, 5,000, to sauran alkamomi 2,500 ne. Kaga za ta sai kwano biyu. To sai ce da haka Abu Sa'id sai ce ama ana, ka gani na sahabin Annabi wannan Abu Sa'id al-Khudri, fala azalu ukhrijuhu kama kuntu ukhrijuhu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni dai duk da wannan samra din ce, ni dai bazan gushe ba ina fitar da zakatul fitri kwano ɗaya a cikin ta kamar yadda na kasance ina fitar da kwano ɗaya zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan zo in ce wannan tafi wannan daraja bari in fitar da rabi ba, a'a, yadda zan fitar da can nake fitarwa kwano kafin ita wannan samra din, to haka yanzu ma wannan samra din ce ita ma kwano zan. Misali a ce kamar ga shinkafa da kura ga kuma yar gwamnati, an gane? To ba yadda zaka yi, kowace zaka fitar da mai kwano guda ne, zaka fitar da kwano guda. Wannan hadisin ya nuna mana anna sadaqatal fitri hiya min at-ta'ami lal mal wala libas wala ghayrihima. Zaka bayar da zakar, zaka bayar da abinci ne, ba zaka bayar da kuɗi a matsayin kima ba, ba zaka bayar da tufafi a matsayin kima ba, a'a, abinci zaka bayar. Domin hikima shine a wadata talakawa, iya daga cikin hikima. Wani yanzu idan ka zo ka bashi kuɗin ba zai sayi wannan ɗin ba, ba zai sayi abincin ba. Wani yanzu ka bashi kuɗi ma, maimakon ya je ciyar da iyalansa sai je caca. Wani kuma maimakon ya siya ya ba iyalinsa, in yana da budurwa sai je kai mata kuɗin, iyalansa ci gaba da zama a cikin bala'i. An gane? Amma an ka bashi abincin dole ya kai gida. Jawazu ikhrajaha min ash-sha'ir wal aqit waz-zabib. Ya halatta a fitar da ita daga wato alkama, daga kuma a cikui. An kira shi da cikui saboda nono ne na dabba ake dafa shi a busar da shi, ba shi ne cikui ba? Amma shi sun fi da na gana, shi ne tumakai da awaki. To cikui ɗinsu ya kira al'aqid. To shi ma za a iya fitar mai da zakka kwano guda ta fitr. Haka azzabib wanda yake inabi ne bushashe, shi ma kwano ɗaya za a bayar. Abu na uku, anna iqraran nabi sallallahu alaihi wasallam li hukmin ma dalilun ala mashru'iyyati. Duk abin da manzon Allah aka yi a gaban sa ya tabbatar, to wannan dalili ne akan cewa abin nan shari'a ne. Abu na huɗu, miqdaru zakatil fitri sa'un min ta'amin wa in ikhtalafa al-jins wal qima. Ka'idar musulunci shine in zaka fitar da zakatul fitr kwano ɗaya ne na abinci, ko da abincin ya saba a jinsi ko ya saba a kima.
A ce shinkafa gwamnati da ya Hausa, kaga jinsin ya saba. Wannan 10,000, wannan 5,000, kaga kiba ta saba, amma dai kwano ɗaya zaka bayar kuma wanne zaka bayar. Muna gane ha? Abu na gaba, la yajuzu liman alima an-nas an yarja ila ijtihad al-mujtahid min al-ulama. Baya halatta ga wanda ya san akwai nassi ya ƙyale wannan nassin ya koma kan ijtihadin masu ijtihadi. Me hujja a cikin nan? Saboda Muawiya a nan gurin ya ce yana ganin irin wannan samra din, an gane, tana yin daidai da mudu biyu na wanda ba irin ta ba. Amma Abu Sa'id al-Khudri ya kiyarda. Kaga maganar Muawiya ijtihadi ce, maganar Abu Sa'id al-Khudri kuma nassi ne. Da mun gane? Nassi ne wannan. To malamai sun yi saɓani wajen tafsirin mai abincin. Aka ce shinkafa na ciki saboda dalilin an ambaci sha'ir. Duk da hinda din ma tana nufin alkama, da hinta da sha'ir da abu ɗaya ne. Wasu malaman suka ce a'a, maganar abinci fa ya haɗa kowane irin nau'in abinci. In dai ana ce a matsayin abinci za a ba da shi a matsayin zakatul fitr. Saboda hadisin da ya zo a cikin Ibn Khuzaima da isnadi sahihi cewa amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nu'addiya zakata Ramadan sa'an min ta'amin ala sagiri wal kabir wal hurr wal mamluk. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya umarce mu mu bayar da abinci ga yaro da babba da ɗa da kuma bawa. Kaga kenan me ake bayarwa? Abinci ake bayarwa. Allah ta'ala shirye da mu. Mun gama da babun zakatul fitri, yanzu za mu shiga babun kitabu siyam. Wannan duk abubuwa ne da zaka ringa yin su na komai da zaka yi kada da dalili na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan shine duk abin da zaka yi ka binciki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alamar kana son shi, shine alamar son shi. Shi yasa za ga manzon Allah sallallahu alaihi a gurin sa ake karɓa addini. Sannan duk wanda ya kawo wani addini ya ci karo da na manzala sallallahu alaihi wannan ya sunansa ba addini ba ne. Kuma bin sa sau da kafa shi yake nuna cewa kana son shi. Da haka idan yadda kasancewa Allah shi kaɗai ne za ka kaɗaita shi a matsayin abin bauta akan ƙa'idar la ilaha illallah, kana nufin babu abin bautata bisa cancanta sai wa? Sai Allah. Babu abin bautatawa da gaskiya sai Allah. Lokacin da kace la ilaha, wannan la din nafiya ce lil jins, kace babu wani abin bauta, sai kace illallah, sai dai Allah. Shi yasa suka ce kalmar tana da rukuni biyu, rukuni na annafiyu da rukuni na al-ithbatu. Rukunin nafiyu shine la ilaha, babu wani abin bauta, kaga wannan ka kore. Sauran ithbatu, illallah, sai Allah shi kadai. Kamar yadda ka san ba wanda za a bautatawa sai Allah kadai, haka ba wanda za a bi shi a koyi addini a gurin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Muhammadur Rasulullah, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ne. Me yake nufi da manzo? Dan aike ne. Ma'ana Allah ya aiko shi ga addini dan ya karantar da mutane yadda za su shiga aljanna. Kuma biyayyarsa ita ce alamar kana son sa. Shi sa na sha faɗa, inda zaka ɗauki Qur'ani, ayat da ta magana akan san annabi ai guda ɗaya ce. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha, sai ce ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Aka lissafa waɗannan abubuwa guda takwas, aka ce in kun fi son su sama da Allah da manzon Allah da jihadi a hanyar Allah. Amma ayoyin da suka ce a manzon Allah da a Qur'ani sun fi 30. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum. Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Sai Allah ce wa in tuti'uhu, in dai kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hattadu, to kun shirya. In ba ku bi shi ba. Amma tare da wannan Sai aka samu wani malami haka a Abuja. To kana kallon sa dai gashi ga yadda yake. Wai yake cewa wai sufaye wai sun fi ahli sunna wai san annabi. La'alla lokacin da wannan maganar kila yana jin bacci, baya cikin hayyacinsa. An ka samu mutanen da ba sa son annabi sallallahu alaihi su ne su sufaye. Dan duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da shi sai sun kawo nasu, ba su yadda da nasa ba sai sun kawo nasu. Kuma yanzu da zaka zo ka taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi in dai ka ƙyale shehunansu to za ku zauna lafiya. Amma in zaka taba shehunansu to a nan kuma akwai tashin hankali. Shi yasa za ga idan ka kalli maganar da Alkarmawi ya faɗa, kowa ya ganta, wai in kai mafarki da ƙatar raƙumi sai ya ce wane ne, ya faɗi sunan annabi sallallahu alaihi a gurin. Dan Allah kaga wani daga cikin sufaye ya fito ya ce wannan ba daidai ba ne? Akwai wanda ya ce ba daidai ba ne? Babu. Amma da zaka yanzu maganar da yanzu ka ɗauki maganar da mallam ne ba komai a ciki, amma sun tada hankali, sun tada rigima saboda me? Saboda karatun Jawahirul Ma'ani, saboda yana magana akan su, shine kawai dalili. Shi kuma san manzon Allah sallallahu alaihi, manzon Allah sallallahu abu huɗu na nuna ma, abu huɗu ko shida ko sama da haka suna nuna ma cewa kai mai ƙaunar annabi ne. Abu na farko shine ta'atuhu fi ma amar. Idan manzo Allah ya umarni kamar da'a. In na ja ayoyin da'a ga kari ma, wa Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda ya bi annabi to Allah ya bi. To alama ta farko shine ka zama kana biyayya ga annabi sallama. Na san ko rufe ido kai ka san cewa Ahlus sunna su ne masu da'a ga annabi sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsu da komai da komai da ibadarsu da abin da annabi sallama ya. Tasdiquhu fi ma akhbar, gaskata manzon Allah a cikin duk labarin da ya bayar. Su abu nawa ne za su zo a faɗa a ingantaccen hadisi su ce wannan ba mu yarda da shi ba saboda ya taɓa janabin annabi. Ba wata aya alqur'ani ko ingantaccen hadisi da zai tauye daraja annabi, wallahi babu shi. Sai dai in mutum mummuna fahimta yayi ko kuma dama yana da tsatsa a zuciyarsa. Duk abin da manzo Allah ya ba da labari sai ka yarda. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, duk abin da manzon Allah ya hana ya tsoratar to ka nisance shi. Kuma na daga cikin babban abin da manzon Allah ya hana shine bid'a. Yace wa menene wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Manzo Allah ya razana akan bid'a. Inda suna son annabi me yasa ba su daina bid'a ba? Salatul fati bid'a ce, bid'a ce. In kai yadda ma da abin da suka faɗa akan ta a cikin Jawahirul Ma'ani, kai arni ne. Bid'a ce. In kai yadda da abin da suka faɗa cewa ta fi Qur'ani, daidai take da Qur'ani so 6,000, to ka zama arni. A sa kyalle in za a yi zikiri bid'a ne. Jauhara bid'a ce. Maulidi bid'a ne. Maukibi bid'a ne. Kullun a cikin ta suke bid'an nan, manzo Allah kuma ya hana. Amma wannan mutumin saboda toshewar ƙwaƙwalwa da toshewar basira ya ce su ne suke san annabi. A cikin su ba aka samu mutumin da ya ce ko annabi ya hana su maulidi sai sun yi. Wannan ne san annabi? A cikin su aka samu wanda ya ce salatin da ya zo ta hanyar Tijjani ya fi na annabi. Wannan shine san annabi? A cikin su aka samu wanda ya ce da annabi ɗan ƙanƙanin bawa. Wannan shine san annabi? A cikin su akwai wanda ya ce Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya a waƙa. Shine san annabi? Ina san annabi yake a nan? Ruguza addini shine san annabi? Duk abin da annabi ya hana, in dai kana son sa sai ka bar shi. Wastinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a. Idan manzon Allah sallallahu alaihi ba za ka bautata wa Allah da komai ba sai da abin da manzon Allah ya shar'anta. Yanzu aka ce ma kawo hujjar takuta, Hujjan maukibi, hujjan maulidi. Wani a cikinsu ba saboda taɓewa, da a ce ahli sunna ne wannan abin da an shiga uku. Yana ƙoƙarin cewa Salatul Fatihi daidai take da Qur'ani sau 6,000. Sai yake cewa ai manzo Allah ya faɗa a hadisi, duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani Allah zai bashi lada 10. Yace to bari mu misali da ash-shaytanu na Qur'ani da kuma Allahu. Haka fa ya ce, wai ash-shaytanu harafi 7 ne, sannan Allahu harafi 4 ne. Da haka in ka faɗi Allahu a cikin Alƙur'ani kana karatun Qur'ani ladan ka 40 ne, amma an ka faɗi ash-shaytanu harafi 7 ne ladan ka 70 ne. Wai wannan shine bambancin salatu Qur'ani da kuma Salatul Fati. Dan Allah ka kaddar wani ahli sunna ne wannan, da yanzu an yi zanga zanga an tafi gidan gwamnati. Amma shi ya zauna lafiya. To abu na huɗu shine wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Wannan shine abin da Ahlus sunna suke, wallahi tallahi billahi ba mutanen da suke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙanin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin wahabiyawa, yan izala, salafiya, Ahlus sunna. Mu wannan ai dumu ne, dumu ne. Ina ga dama za a ce mana wahabiyawa, wannan suna an samu shi ne daga al-Wahhab, shine Allah. Ina ga dama a ce mana salafiya, ma'ana masu bin hanyar magabata, mu ne. Ina ga dama a ce izala, masu kauda bid'a suna tabbatar da sunna, mu ne. Ina ga dama a ce mana Ahlus sunnati wal jama'a. Kaga wannan malamin mai yiwa ko dai shekaru ne suka mai yawa, ko yana cikin wani hali, shi sai wannan wahamin ya faɗi wannan magana. Dama ya taɓa wata magana, wai wallahi da zai samu mukami, wai in kace da wani arne wai sai an kama ka. Wai na ga wani kirista kace mai arne, ko wani mara addini kace mai arne, wai sai wai wallahi da zai je majalisa sai ya kai motion, wai a ringa kama masu irin wannan. Kaga wannan kila ko yana da matsalar ƙwaƙwalwa, ina jin yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Zai wahala in bai da matsalar ƙwaƙwalwa. In kuma bata ne, Allah ya shirya shi. In ƙwaƙwalwa ce ba ta da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. In kuma wani bala'i yake ciki, Allah ya yi masa dan ya dawo kan hanya ya zauna daidai. Azumi a larabci, in an ce ma as-siyamu, abin da ake nufi al-imsaku ani shay'i, shine ka kame daga yin wani abu. Shi yasa Maryam tace inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Nayi bakance yau zan kame, ba zan yi magana ba. A shari'a kuma an ce ma as-sawmu ko as-siyamu, abin da yake nufi al-imsaku anil muftirat, kamewa daga wato ci da sha da kuma mu'amala da iyali. Min tulu'il fajr, daga farkon fitowa alfajr, ila gurubi shamsi, har zuwa faduwar rana, shine azumi. In kai sahur kafin alfajr ya keto, ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, babu kai babu iyalinka. Muna gane? In kana son azumin naka yayi kyau kuma, sai ka hada banda annamimanci, banda yi da mutane, banda ƙarya, banda duk furta wani abu da zai cutar da kai. Mun gane? Sannan shi azumin watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukuni na addinin musulunci, kuma yana da falala kamar haka. Shine duk wani nau'i na haƙuri akwai shi a cikin azumi. Haƙuri da makala uku ne. Na farko, as-sabru ala ta'atillah, yin haƙuri kai wa Allah da'a. Azumi yana da wahala, amma sai kai haƙuri sai kai. Shi sa Allah da kansa a cikin hadisul qudsi ya ce as-sawm kullu amal ibn adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Malamai suka ce abin da ake nufi kullu amal ibn adam lahu ajrun ma'dud, duk wani aiki da dan adam zai yana da lada ke bantacce, a ce za a ba kaza, za a ba kaza, ya ce illa siyam, banda azumi, fa innahu li, sanin ladan azumi Allah ya ce nawa ne, wa ana ajzi bi, kuma ni zan saka. Da haka azumi ba ƙaramin lada gare shi ba. Duk azumi guda ɗaya yana nesantar da kai daga wutar jahannama tafiya shekara 70, tafiya shekara 70. In ka yi yau Alhamis, to ka ƙara nisa daga wutar jahannama tafiya shekara 70. Muna gane ha? Abu na uku, wasabru ala ma'asillah. Ana so mutum ya haƙuri kai saba ma Allah. Shi ma wannan burgewa ne. Ga saban kana gani, kana da damar da zaka yi, amma ka kame. Wannan baiwa ce ita ma, ana son wannan. Sannan wasabru ala aqdarillahi ta'ala, sannan kuma da yin haƙuri akan kaddara ta Ubangiji. Ma'ana Allah zai dora ma kadarori, wata ranka rashin lafiya, wata ranka rashin kuɗi, Wata ran keke buge ka, wata ran kaza ya same ka, wata ran kaza ya same ka. Wannan duk jarraba ce da Allah ya ce zai jarrabe ka. In ya jarrabe ka kuma, Allah zai kankare ma zunubai ko ya daga darajarka. Dan ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan Allah ya jarrabe ka, za ga abubuwa sun samu abin. Allah ya farlanta wannan azumi a shekara ta biyu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da fanninsa kuma sauran al'ummomi ma an wajabta musu yin azumi. Dan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce mun wajabta muku azumi kamar yadda muka wajabta wa waɗanda suka zo kafin ku. Sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi shi bi tadarruj, a hankali a hankali. Haka Allah madaukin sarki yayi magana akan azumi. Akwai hikimomi da yawa na yin azumi. Hikima ta farko, ibada ne kuma kaskanta ne a gaban Allah. Da haka zaga musulmi bai da girman kai game da ubangijinsa. Amma wanda ba musulmi ba ko wanda yake jiji da kai, Allah ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu stagna. Zaga dan adam yana girman kai dan ya gan shi da wadata. Amma duk mai yin azumi zai kaskanta a gaban Allah, zai gane Ubangiji Ubangiji ne, shi kuma bawa ne. Sannan azumin Ramadan yana haɗa kan musulmai, domin al'umma yana daga cikin hikima, al'umma suna haɗuwa akan wata ibada guda ɗaya a lokaci guda ɗaya, mai ƙarfinsu da mai rauninsu, mai matsayinsu da na ƙasansu, wato mawadacinsu da talakansu, duka a lokaci ɗaya suke wannan ibada. Sannan iya daga cikin hikimar yin azumi shine azumi yana ƙara lafiya, sihhatu banni wa afiyatu, yana ƙarawa cikinka da hanjinka da jikinka lafiya. Isa za ga iya daga cikin maganin da ake bayarwa ga mai ciwon siga shine su ce maka yi azumi, intermittent abin nan fasting. Sai su baka awa 14, awa 16, su ce kai azumi haka. To in ka zo kana wannan, kana azumi yanzu, za ka yi akalla awa 14 baka ci abinci ba. Ka gama cin abinci ƙarfe 5, ko kuma ka gama cin abinci 5 saura kwata, an gane? To in ka lissafa zuwa 5 saura kwata, awa 12, sannan za ka yi wajen 6 da wani abu, sannan ka sha ruwa awa 14. To wannan yana ƙara tauye, yana ƙone shugan da ke cikin bawa. Shi sa in kana so kai lafiya, ka azumci abu biyu: sallar dare da azumin nafila, da azumi in general. Sallar dare da azumi, wannan suna ƙara bawa lafiya, suna ƙara ma kusanci ga Allah, suna cire ma tsoro. Abinda mutane suke jin tsoron, zaka zo baka jin tsoron shi. Muna gane ha? Sannan wannan azumi an koyar da shi ne bi tadarruj, a hankali a hankali. Da an sa azumin a matsayin zaɓi, ko dai ka ciyar ko kai azumi. Aka zo aka rangwanta mara lafiya da matafi. Haka Allah ya dinga yi, ya dinga haka, aka rangwanta wa tsoho da tsohuwa su bayar da fidiya. Duk wannan sauƙaƙawa ce. Haka mace mai ciki da mai shayarwa, duk an sauƙaƙa musu. Saboda addinin Musulunci addini ne mai kawo sauƙi ga al'umma. Shi sa duk ibada da za a gani, za ga ba wahala a cikinta. Sannan za ga roman ladan da ke ciki kuma ya fi wahalar da ke cikin ibadar yawa. Yanzu kalli aikin hajji. Aikin hajji yana da wahala. Dan bana mun da daga aikin hajji, aka tambaye wani, aka ce me aikin hajji? Yace tafiya. Saboda za ka yi tafiya ka gaji yadda ya kamata. Muna gane? Amma in ka dawo gida kuma, za ka dawo kamar ran da mahaifiyarka ta haife ka, baka da zunubi ko ƙwaya ɗaya. Wannan wahala ko a ina take, za a je a shata. Muna gane ha? To duka wannan ana koyon su ne idan an yi biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Shi kuma zaka masa biyayya ba sai ta hanyar karatu. Ta hanyar karatu kuma, karatun a karanta littafan da malamai masana suka rubuta su akan ka'idoji na ilimi. Lala muna gane ha? Amma ba a ji a ringa baka falalar da kai ma kwakwalwarka ba ta ɗauka ba. Dan sai wani shehin ya sha kwayarsa kawai, kawai ta buga masa, kawai zai faɗo ta magana. Wanda wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Da haka mu yi ƙoƙari mu ringa koyan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin malamai. Yanzu wata magana da mun ya faɗa, wai Annabi Isa yana da uba. Kun san waye baban Annabi Isa? Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shirya da mu. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada.
Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.